Je Yoban.
Buba Galadima ya yi magana, ya ce idan kaga gwamna Abba ya ci zaɓe, to tabbaci haƙiƙa a Abuja aka rubuta aka sana Abila, amma in ba haka ba fam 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 ya tashi a tuta babu.
Zan yi ƙoƙari in gan shi gaya min ranar mutuwa ta, zan yi ƙoƙari in gan shi. Zan neme shi gaya ran da zan mutu. Ai ni dama tsoro na ran da zan mutu zai gaya min. Kaga ko ba komai na kinkin za an samu sabon boka.
Alhaji Garba, kar ka manta kada baya dariya a bakin kogi.
Iya, zai yi dariya a bakin kogi, ya dai likimo in ya ga mai rai ya faɗo ya kama ya cinye a zalimi. Mugun banza, mugun wofi. Kaga Buba Galadima, an yi sabon boka yanzu, mun huta da wahala. Ai irin wannan duba-duban nasa ne na banza, ya gano Kwankwaso zai ci zaɓe, Buhari zai faɗi. Sai ya faɗa gurin Kwankwaso ko Buhari ya ci zaɓe. In dai bokanci irin na Buba Galadima dai, ai barka arziki inda yawa Abba gida gida manna.
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ya ci amanar dare rana ba ta gafarta masa.
To Allah sarki, mucin amanar dare, me kai ka cin amanar dare? Ka ji rana ba za ta barka ba. Allah baka haƙuri dare.
To kuma ka san Malam Bahaushe ya ce ƙofa biyu ba ta buɗe da mabuɗi ɗaya.
To Abba bai ƙofa Allah, Allah zai buɗe maka ƙofa Abba. Kuma ƙarya kuke makaryata, Allah muka sa a gaba, Allah ku ya fi ƙarfin ku wallahi.
To amma Alhaji Garba, noma a cikin ruwa ta ya za a gane tsimbire?
Me yasa aka tafi noman? In ba tsimbirin ba za a gane ba, me yasa za a yi noman? Ai an gano ciyawa ne za a yi noma ko?
Na rantse da Allah wukan mahauci ba ta jin tausayin saniya.
Ai ko saniya ta san wukan mahauci, shi yasa take gudu a dokar daji, ran da aka sa mata igiya ta hakura ta karɓa. Ai kaga mai dawa ne ya saki matarsa, sai wani mai dawa ya aura.
Tofa.
Da mai dawa ya aura, ranar biki aka ce za a yi kiɗa a sha bishi ko? Ran nan akwai karya wuka.
Tofa.
Shikenan tsohon miji ya zo taro, da ya tahi ya ce ku kai ta ɗirimbinta, in kuma kun ƙi ta lalace. Kuma ɗayan da ya tahi kirari ya ce to jaki biyu ba aure, bare guda ɗaya ɗan tsatsa ma. Shi tsohon ango jaki ɗaya mallaka kawai a duniya, kuma zai tafi neman aure tunda ya saki waccan. Sannan kuma kirarinsa na biyu sai ya ce ko ba komai bazawara ta riga bazawari aure. To komai tsiya ɗaya ya fa ɗaya, wanda ifi ka isamu shi ya fi ka komai daɗewa. To mu mutanen karkara ne, muna gane habaici, Kabiru.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Da ya daga sanda sai ya maka ango ce wallahi ƙarya kake, na fi ƙarfin jaki, na fi ƙarfin jaki ɗaya. To waye ce jakin ka ɗaya ne? Da an ce jaki bi baya aure bare ɗaya dan kai da ka faɗa ka ce a kata da rumbunta, waye ji haushin ka?
Za ku ji cewa da alama ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka, domin lokacin da El Rufa'i yake ƙorafi da sa ƙarfi wajen yin kankara ga Malam Nuhu Ribadu, sai ga shi da kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da shaida arziki kansa na gaskiya, amana da iya aiki a cikin Najeriya. Abin da Garba Kore ya zo cikin fara'a da raha babu harara yana cewa ba shakka yanzu dai sun gode Allah, gaskiya na ƙara tabbata.
To Kabiru, ka san muna da manyan tarurruka jiya da muka yi. Wannan tarurruka jiya sun nuna alƙibla ɗaya a jihar Kano, ɗaya a Adama. Mutanen Arewa sun ɗau harami, mutanen Arewa sun yarda cewa Tinubu za a yi, kuma Tinubu ake. Ka dai ga abin da ya faru a garin Adamawa.
Shugaba Tinubu ya ce yana alfahari da Malam Nuhu Ribadu matsayin mutum mai gaskiya ko mutum da ya san aikinsa. Ya faɗa haka ne a birnin Adamawa.
To Kabiru.
Na'am.
Ka san Bahaushe ya wata magana ya ce wai in miji iya bi mata uban kowa ma ya zage ta ko? Ai idan mai gida iya bi yaron gida, in uba iya bi ɗa, to me za ka yi masa kuma wannan ɗan, Kabiru? Wannan abin shi ya goga wa Malam Nuhu bakin jini ai. Gaskiyarsa da amanarsa da riƙe amanar da iwa Tinubu da yadda yake tafi da harkar tsaro, to abokansa na da makiya suka koma yanzu saboda ya yi nasara fiye da su, ya kamo hanyar da zai ci nasarar da ake so a ci a Najeriya, shine dalilin gabar. Ba wai laifi ne da Malam Nuhu ba. Su ma wancan abokan da suke gaba da Malam Nuhu ba laifi ya musu ba. A'a, Malam Nuhu mutumin arziki ne. Wannan da yake wa Malam Nuhu sharrin nan fa, a bakinsa ake jin gaskiyar Malam Nuhu, a bakinsa ake jin kirkin yadda shugaban ƙasar nan ya faɗa Tinubu akan Malam Nuhu. El Rufai ya faɗa ya fi so 100 akan Malam Nuhu. Cewa Malam Nuhu mutum ne mai gaskiya, mai riƙe gaskiya da amana, ba zai saci kayan kowa ba, zai bari a saci kayan kowa ba.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta ai da wani zaki baya neman gafara a cikin jeji.
To, tunda aikinsa ta'adi ko? Tunda aikinsa ta'adi. To an shi, amma dai ni ina so in gaya maka yaban da shi shugaban kasa yi wa Malam Nuhu haƙi ne na Malam Nuhu, shi ya sauke nauyin da yake kansa shugaban kasa ya gaya 'yan Najeriya matsayin Malam Nuhu Ribadu.
An ce rabon da a ga shugaban ƙasa a wani taro yana fara'a da raha da dariya da barkwanci irin jiya Adamawa. Me ya faru ko me ke shirin faruwa ne, Alhaji Garba?
Ya je garin masoyi kuma ya ga tarin masoya. Ya je garin masoyi ya ga tarin masoya. Nuhu na kowa.
Nuhu Ribadu ikon Allah, mukiyinka ya gama kunya, mukiyinka ya gama na asara. Ai 'yan Najeriya sun karɓa. Kaga Malam Nuhu Allah ya runguma, ya mutanen shekan za su ƙyale shi.
Amma Alhaji Garba, dankalin da aka baki wuta ƙidin waya sunansa.
Ba dankali ba ne dama, ya zama lalura sai a fidda shi, ko kuma wutar ce ba hura ba. Ai bari ka ji Malam Kabiru. Malam Nuhu na Allah, mu muna son Malam Nuhu ne dan Allah. Haka su kansu shugabannin da suka zauna da Malam Nuhu a baya da yanzu, dan Allah suke zaune da Malam Nuhu.
Alhaji Garba, an ce da Musa ba ta cin ciyawa saboda tausayin akuya ne ko saboda menene?
Mun gode wa Tinubu da ya fito ya faɗi gaskiya a garin Adamawa, kuma ga mutane nan ka gani, Tinubu mai girma gwamnan Adamawa, mun gode masa. Mutanen garin
Amma tun da muna jihar Adamawa, da ana magarza ya mu tsaya a Yobe.
To, mu je Yoban.
Buba Galadima ya yi magana, ya ce idan kaga gwamna Abba ya ci zaɓe, to tabbaci haƙiƙa a Abuja aka rubuta aka sana Abila, amma in ba haka ba fam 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 ya tashi a tutar babu.
Zan yi ƙoƙari in gan shi gaya min ranar mutuwa ta, zan yi ƙoƙari in gan shi. Zan neme shi gaya ran da zan mutu. Ai ni dama tsoro na ran da zan mutu zai gaya min. Kaga ko ba komai na kinkin za an samu sabon boka.
Alhaji Garba, kar ka manta kada baya dariya a bakin kogi.
Iya, zai yi dariya a bakin kogi, ya dai likimo in ya ga mai rai ya faɗo ya kama ya cinye a zalimi. Mugun banza, mugun wofi. Kaga Buba Galadima an yi sabon boka yanzu, mun huta da wahala. Ai irin wannan duba-duban nasa ne na banza, ya gano Kwankwaso zai ci zaɓe, Buhari zai faɗi. Sai ya faɗa gurin Kwankwaso ko Buhari ya ci zaɓe. In dai bokanci irin na Buba Galadima dai, ai barka arziki, inda yawa Abba Gida Gida manna.
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ya ci amanar dare rana ba ta gafarta masa.
To Allah sarki, mucin amanar dare, me kai ka cin amanar dare? Ka ji rana ba za ta barka ba. Allah baka haƙuri dare.
To kuma ka san Malam Bahaushe ya ce ƙofa biyu ba ta buɗe da mabuɗi ɗaya.
To ai biyun ne kullum ma guda biyu ne, ƙofa guda biyu ce.
Ba a yin butulci a cimma nasara a kowace irin harka ta rayuwa.
Ai shi Abba Gida ba butulci yayi ba, kuma Abba Gida Gida ƙofa biyu ce gare shi ba, ƙofa ɗaya ce gare shi, ƙofar Allah. Abba bai ƙofa Allah, Allah zai buɗe maka ƙofa Abba in Allah ya yarda.
Alhaji Garba, taron jiya da ka tattara lissafi ka koma ka kwanta a kan katifa ka, mai ka tuno?
Alkhairi na gano, garin Kano ya ɗinke ba masa ya tsinke, ana sai Abba sai Tinubu, sai Abba sai Tinubu, ga manya na sun haɗu, abin duniya ya mana daɗi, APC ta cika ta batse, kuma ƙarya kuke maƙaryata, Allah muka sa a gaba, Allah ku ya fi ƙarfin ku wallahi.
To amma Alhaji Garba, noma a cikin ruwa ta ya za a gane tsimbire?
Me yasa aka tafi noman? In ba tsimbirin ba za a gane ba, me yasa za a yi noman? Ai an gano ciyawa ne za a yi noma ko?
Alhaji Garba, ai an ce bisa lissafin da ke ƙasa yan APC ne zalla.
Kaga mu ba za mu yi fariya ba, da suka zo da mutanensu da mutanenmu muka haɗu muka yi taro. Kuma in dai taro ne wanda muka yi jiya a jihar Kano, to ya ishi mai hankali kallon abin da ya kamata. Babu faɗa ba zagi.
Na rantse da Allah wukan mahauci ba ta jin tausayin saniya.
Ai ko saniya ta san wukan mahauci, shi yasa take gudu a dokar daji, ran da aka sa mata igiya ta hakura ta karɓa. Shi daman wukar bujimi ai ba girma gare ta ba ko? Kaga mahauci ya gama tanadi, kuma duk gudun bujimi ma zai tsaya. Kamar ka ji wani abu, Kabiru.
Na'am.
Abba Gida Gida dai da na sani, wallahi an ba mutuwa ba ya zama sake zama gwamnan Kano. Ka ji na gaya maka wannan?
Eh.
Da Tinubu da Abba Gida Gida, da ikon Allah ya sun yi nasara, Allah muke roƙa, Allah muka dogara da shi.
Da Buba Galadima za a rubuta a sana Abila kenan.
A yi Buba Galadima na gaya ma cikin sa nake ga ran da zan mutu ai. Ba ya gano abin da zai faru ba gaba.
Cewa aka shiga gwamnoni zuwa APC kun face ranar zaɓe za a nema a rasa ta.
Eh, ai kaga mai dawa ne ya saki matarsa sai wani mai dawa ya aura.
Tofa.
Da mai dawa ya aura, ranar biki aka ce za a yi kiɗa a sha bushi ko? Ran na akwai karya wuka.
Tofa.
Shikenan tsohon miji ya zo taro, da ya tahi ya ce ku kai ta ɗirimbinta, in kuma kun ƙi ta lalace. An goyi miƙe yi kirari ice ai jaki bi baya aure bare ɗaya ɗan tsamama. Shi wannan ya sako shi ne da ya zo aka kaɗa ma ganga yi kirari ice wallahi a kai ta da rumbunta, in kuma kun ƙi ta lalace. Ma'ana wai gidan mai wacce za a kawo ta.
A kai ta da rumbunta in ta ƙi ta lalace.
In kuma kun ƙi ta lalace. Kuma ɗayan da ya ta kirari ice to jaki biyu baya aure bare guda ɗaya ɗan tsatsa ma. Shi tsohon ango jaki ɗaya mallaka kawai a duniya, kuma zai tafi neman aure tunda ya saki waccan. Sannan kuma kirarinsa na biyu sai ya ce ko ba komai bazawara ta riga bazawari aure. To komai tsiya ɗaya ya fa ɗaya, wanda ifi ka isamu shi ya fi ka komai daɗewa. To mu mutanen karkara ne, muna gane habaici, Kabiru.
Na baba, na baba mai abin mamaki.
Muna gane habaici. Shi kuma da ya tayi da ya ɗaga sanda sai ya maka Ango ce wallahi ƙarya kake, na fi ƙarfin jaki, na fi ƙarfin jaki. To waye ce jakin ka ɗaya ne? Da an ce jaki bi baya aure bare ɗaya da kai da ka faɗa ka ce a kata da rumbunta, waye ji haushin ka? To wannan abin da yake faruwa tsakanin mu da su Buba Galadima kenan. Ka bari su gama habaicin su, su suna yi muna yi, daga ƙarshe mu ɗauke ango, ango ya ɗauke amarya.
To a nan ma gwamnonin APC guda 29 sun ba 'yan kasuwar Kano tallafin biliyan 3.
Wannan gwamnoni da shugaban ƙasa yadda suke ƙaunar talakawa, musamman mu Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. To biliyan 8 a jihar Kano, APC a ce ba a ƙaunar APC a jihar Kano, ƙarya mutum yake, ƙarya kuke yi magaudata, ƙarya kuke.
Amma wani ya ce idan ana son kuɗin nan su isa hannun kowa ba tare da matsala ba, Khadimul Islam Baba Ganduje shi ya kamata a ba wakilin dukiya.
Haka wani ya ce?
Haka wani turo saƙo.
To ba komai, za mu ba da shawara. Mun gode, za mu ba da shawara. Eh, muna godiya.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ka san shi kaɗai ne Allah ya masa baiwa na gwagwa, ikon Allah, arziki ina kafanka da hannunka.
To masanin shari'a da ta Audu Bulama Bukarti ya ce El-Rufa'i ina cikin tsaka mai wuya sakamakon kutsan wayan Malam Nuhu Ribadu.
To ai baka sani ba. Ai ba ma iya kutsan waya ba. Shi fa El-Rufa'i ka san na gaya muku a bashi magani a kan shirƙiyya ko?
Tafa.
Ka tun kafin zuwa ya zama mutumin da yake kirari ya yi faɗa da 'Yar Aduwa, 'Yar Aduwa ya mutu. Ya yi faɗa da wane ne wane ne baya nan, ya ce ba a faɗa da shi, kowa ya faɗa da shi sai ta bai. To ga Mallam Nuhu nan muna, wallahi in ya gudawa kai ya ma dukan tsiya. Wallahi ga Malam Nuhu nan, ko ciwon kai yayi, wallahi za mu bi ka kurkukun mu, ba za mu ƙyale kai ka fito ba, sai mun ma hukuncin da baka so. Ai wannan bakin nasa, wannan bakin nasa ya dinga yanka wuyansa kenan. Na gaya muku a yi riqiya, a yi riqiya. Ni ba yi da dangi ne, 'yan uwansa ba sa kusa ne, ba sa ji na ne. A yi turare a ɗirka ma hayaƙi, ko ba komai zai atishawa, in ya atishawa ku sake shi. Amma wallahi in kuka bar shi yana wannan tabargazar, wallahi haka zai dinga ɓaro muku shira'u, shira'u zai taɓarowa ga sanan ba iyaka. Allah ya sauwaki.
Alhaji Garba, wanda ya dogara da Allah fa?
Ya huta, dogaro da Allah hutu.
Malam Nasiru ya dogara da Allah aka ce.
Dogaro ga Allah, bai dogara ga Allah ba. Wanda ya dogara ga Allah ya dinga mutane shari'a, Allah ya ai Allah ne ma zai fara kama 'yan Rufa'i, mutane ma da sauƙi. Shi ai Allah bai bari, ba zai bari ka shiga haƙƙin wani ba, ba zai ƙyale ka ba. An gaya maka Allah.